Ita da mijin yayarta sun ci gaba da chatting, tana dafa mishi abinci a ɓoye ba tare da sanin yayarta ba, tana kai mishi. Ba sa magana ma a hira a falo, sai dai su yi ta chatting a waya, duk ba sani da ba yayar bata sani ba. A haka haka suka zo suka shaku sosai, har mijin yayar ya shiga son kanwan ba tare da saninta ba. Duk yana son halayyanta, yadda suke zama su yi hira, ta sai ta saurare shi, ta kuma duk adanta ba ta irin wayannan abu. Amma kanwa ita tana da hali mai kyau, sai shiga son kanwa, amma bai taɓa ce mata yana son ta ko abu. Suna zama dai, amma yana kaunan kanwar sosai a cikin zuciyarsa. Amma duk dai yana ƙoƙari ya danne, duk ya san matansa da masifa. Dama ma yaya bari ya ce yana neman kanwa, ai abin bai taɓa haɗuwa ba, shi ya sani. So yana ta danne abin da yake ji a zuciyarsa. In ta kira shi haka zai nemo ta waya, su yi ta chatting, su yi ta hira, sun shaku sosai, sun zama kamar abokanaye. Ita duk ba da sanin ta ba, tana nan tana jira ran da zai dawo da ita ya roƙe ta, ta dawo main house ta zanna. Kanwan kuma tana da wani saurayin ta dama tun suna jami'a. Ta shaku da mai gidan yayanta sosai, suna da matsala ma da wancan saurayinta tana iya gaya ma mai gidan yayanta. Tun da suka dan fara hira sosai kenan. Ya bata wasu shawarwari shawarwari. Da abun ya zo ya nisa, wataran in tana maganar saurayinta sai ta ga mijin yayarta din baya so, kamar yana nuna ɓacin ransa, kamar baya son hiran wancan. Ta rasa me yasa, da suna hira fa lami lafiya, tana bashi labari akan wannan saurayin nata da yake suna hira sosai, suna ta ce ta ga kamar kwata-kwata shi baya son magana. Ta kasa gane me yake faruwa. Sai wata take tambayan shi, da ina tambayan ka, ina baka labari akan wanda muke zama da shi, amma na zo na gane yanzu kan baka so magana, mene da ta ce ba, ya ce ba komai wala, ba wani abu ne. Ai ina baki shawarwari daidai yadda ya kamata, so ba kullum ne za mu yi ta magana a kansa ba. Amma shi kuma shiga son yarinyar kishi yake yanzu haka, ita ba tare da saninta ba. Ita ma ta shiga, ta shaku da shi, ta shiga son shi, amma ita bata ma yadda ba zuciyarta cewa son shi take ba, kawai tana ga kamar ta saba ne da shi. Da ya zo ya gane kai son yarinyar nan ya shiga kanwar matarsa ɗin sosai, ya shiga zuciyarta, ya ce kai abun nan fa ba zai ba, kuma ya ɗan ja jiki ya fita harkanta. Kwana biyu in ta chatting nashi sai nuna mata yana nan busy, baya kula ta. Wataran ta kai mishi abinci ma sai ce ta daina ba wahalatar da kanta, ta bari ya wataran zai dinga sayan abinci a waje yana ci. Ita dai duk bata yadda da haka ba, tana ga kamar kai dole akwai abin da yake faruwa, don ba haka suka saba zama ba. Ta tambaye shi mene, ce mata wallahi babu, yana ta kakkauce mata. Sai rana ɗaya sai ta ce mata, ni me yasa kake mun haka? In na maka magana ba ka sannan ka maka abinci. Akwai wani matsala ne? Sai ce mata eh, matsalan dai ina son ki ne. Sai ta ji shi kamar mafarki. Sai ta ce me? Sai ce mata babu. Dama kamar bakin shi ya ga wuce ne faɗa abin da ya faɗa, abin da yake zuciyarsa. Sai ta yi shiru, ita ma ta yi kan bata ji ba. Ta zanna ta koma tana ta tunani, tana ta tunani. Ku biyo ma karo na gaba ku sha labari. Ku like, ku share, ku follow. Sai an jima.